Kallo, kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye muna tare da wani bawan Allah wanda na kusa ne kuma dan uwa na jini ga shi marigayi Abdulwahab Awarwasa. Ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka da kuma alaƙarka da shi marigayin.
Sunana Abdulrazak Alhassan, ni shi yake bi, kuma Abdulwahab Alhassan shi yake bi, sai alhamdulillah shi yake bi, ƙani na ne. Kuma mu huɗu ne maza wajen mahaifiyar, sai kuma mata biyu. Baban mu ya rasu, ita ma mahaifiyar ta mu ta rasu, ita mahaifiyar ta riga baban mu rasu. To Allah dai ga shi yaro ne dai Allah ya sa shi muka taso tare, ni dai ya zama kamar da duk biyayyar da yake min ne, ko me ya dan ba shi zai zo ya gaya duka tari. Yaron nan baya so ya ci na yi ko ƙaƙa.
Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa.
Baya so wallahi, wallahi duk abin da za a samu matsala wallahi ba zai so. Duk kuma wani abu da zai tawo, wallahi duk abin da zan ce masa zai daure yayi, wallahi Allah.
Kamar tsawon wani lokaci ya shafe yana wannan jinya ne?
Wallahi lokacin yau kwanansa 23, yau na huɗu.
Yana kwance.
Ranar Juma'a abin ya same shi ƙarfe 1:30, ya yi fakin ɗin motarsa, ya yi fa kawai sai zaman da yake ina zaune, ya zauna akan benci, ya yi fakin ɗin motarsa kawai, suna tare da mutum, sai ya ce, "Wane zo mana, na ji jikina ba zan iya tashi ba wallahi." Ya ce, "A'a, da wasa kake?" Ya ce, "Wallahi ba zan iya, wallahi ba zan iya ba." Wannan magana sai ce, "Lallai lallai lallai a kira ni." Wallahi ƙarfe 1 saura 12 da wajen rabi kawai ina ganin waya, sai daga baya ya kira ni a waya, ya wanda suke tare ce, "Ga wani fa wallahi ya kasa tashi." Ina zuwa, ina zuwa kansa, tunda Allah tunda naje ba abin da yake ce mu, dan Allah ina la ilaha illallah, dan Allah in masa addu'a, dan Allah in masa addu'a, in masa addu'a. Tun daga wannan lokacin dai haka haka aka muka tafi asibiti, muna ta fama, muna ta fama. Daga nan wanda mai gidansa shi kuma wanda suke tare da shi ya damu, shi ma ya jama saboda soyayya, ya ce lalle sai mun tafi asibiti nan Jos. Sannan shi ma aka yi wani private Jos, shi kuma kwanansa 15 kenan, ya kwana 8 a Crystal na nan na Gadon Kaya, ya kwana 8 a nan, nan kuma aka ɗauke shi aka tafi can Jos. Wannan muna nan ana ta yi, ana ta magani, ana ta magani, ana ta magani, muna cewa za mu to Allah da ikonsa Allah ya rinka jan lokacin da za mu zo. Kuma lokacin muna muka to muna zuwa ina cewa ba za mu zo ba, har cewa yake in dai in zai ba zai ci abinci, in aka ce to mun ce ba za mu zo ba, sannan zai ɗauka, in ya ce ga mu nan za mu to, sannan zai ci abinci. Muna zuwa yake cin abinci, muna zuwa wallahi gani gashi, muna shigowa kawai ya kalle mu kowa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalle shi. Na ci to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Tunda na zo na kalle shi, ya kalle ni, ya kalle ni, ya kasa magana, kawai haka yake girgida kai. Ce to, na ce ya haƙuri, me ke damunsa? Wallahi an ba shi abincin ya ƙi, saboda ina ta jiran mu, ina ta jiran mu. Muka zo ce to, aka ce to mu fita, za a dan ba shi magunguna. To dai muka dawo, ana fita aka da cewa zo, ina zuwa aka ce to wannan garin da ya mana na farin ciki, to kuma ya cikin nasu ya daɗa yake ce wallahi muka ji to na zo likitoci ne suka ce lalle sai na dai fita fita. Na ce a'a ina, wallahi wannan abu kawai tun suna cewa tun da muka zo ma aikin oxygen fa suka ce to ya zai, ya zai, dole fa sai an sa wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna. Wannan abin tun da na ga wallahi wani gumi ina zubo masa, sai ina zikiri. To ya za ka yi? Wallahi a gaba ba yadda za ka yi, kana gani wani hana a ƙarabu ilaihi minkum walakin la tubsirun.
Gaskiya.
Ta Allah ya
Kamar dama wani cuta ne yake damun shi ne?
Wallahi dai gaba shi ba mu ba sani ba, wallahi lafiya kalau, gashi gashi suna tare, shi ma waya ake lokaci ɗaya na gaya ma yayi bakin ɗin motarsa, to ba a sani ba. Sai kawai da ta ce ɗan kansa yana ciwo haka, bai ba, kawai fa ya je ya zauna ya ce a ɗauke shi.
Shi ko faɗuwa ma bai ma
Wallahi ashe akan ka san almautu sabab kasira haka take, ashe wannan sababin ne, tunda ashe lokacin ne bai taɓa irin wannan wai ashe ya kwanta rashin lafiya kwana ɗaya babu. Amma wallahi tunda na gyara na je kwana ɗaya, biyu, uku, inda yake da wannan kuzarin, to sai da hali wallahi ya Allah. To ba yadda za ka shi Allah dama ya gaya mana wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, amma sai shi mana wani Bashir sabirin, sai ya kawo mana mafita yanzu ne za a samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai kawai abin da muke nema, Allah ya Ubangiji ya gafarta masa. Allahumma ghfir wa Allahumma
Amin. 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 Amin.
Allahumma hadha al-qabru
Amin. Amin.
Allahumma hadha al-qabru rawdatun Allahumma hadha al-qabru rawdatun.
Amin. Daraja.
Ya kai kamar shekara nawa a duniya zuwa yanzu da Allah ya masa?
Shekara 42.
42.
Insha Allah.
Matansa nawa?
Matarsa ɗaya.
‘Ya'ya?
‘Ya'yansa ƙwaya huɗu, maza biyu, mata biyu.
Na'am. To Allah ya ji kansa rahama. Allah ya gafarta musu. Shi wannan ya suke da shi?
Wannan shi kuma shine babban amirinsa, yaransa.
Na'am. To za ka gabatar mana da sunanka da farko da kuma yadda ka ji da wannan rashi da aka yi.
Allah ya yafe masa.
A daidai wannan lokaci ga mu tare da kanin mahaifin wato a makabarta ta Ƙofar Mazugal Abbatuwa kenan, inda shi ma ya zo wajen jana'izar wannan ɗana shi. Ranka daɗe, ya kaji dangane da wannan rashi?
Na miƙa Allah lamarinsa, saboda daga cikin wannan yara ƴaƴan namu, wannan yaro ne Abdulwahab, ɗa ne na gari, ɗa mai biyayya. Da hayaniya irin ta yara wanda ka sani, wallahi babu abin da ya dame shi, abin da yake gaban sa shine. Dan na rantse da Allah, na rantse da Allah, mutuwar nan ta girgiza na Allah, rashin wannan yaro. Ba abin da zan ce da rayuwar yaran mu, sai dai mu ce musu Allah ya musu albarka. Shi kuma
Alhamdulillah Alhaji, ya gida? Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Allah saka da
Wanda Allah ya tabbatar masa da alheri. Yaro ne mai son jama'a, yaro ne mai son ƴan uwa, yaro ne mai zumunci, saboda kowa na sani tunda nake a rayuwata a matsayin ni nake kan mahaifinsa, wallahi ban taɓa ganin abokin rigimarsa ba, wallahi Allah. Kuma duk abin da muka ce da wannan yaro zo ka yi kaza, wallahi Allah an gama. Kuma ya san darajar yayyansa, ya san darajar iyayensa, ya san darajar ƴan uwansa, kuma kowane mutanen unguwa kowa na sani. A hanya ma jiya lokacin da muka taho da shi, wallahi ma'aikatan hanya ma da muka tabbatar masa da cewar wannan bawan Allah shine wani, wallahi ba inda suka nuna jadinsu ba, saboda da ba mutumin kirki ba ne kaga ba za su nuna mana ba. Saboda ba abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya ji kan magabatan mu. Assalamu alaikum.
A ga ɗaya daga cikin manyan yayunsa shi ma kenan, wato na marigayi Awarwasa.
Allah sa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa shi manzon Allah sa annabi ya karɓi shi. Allah sa annabi ya karɓi shi. Allah ya masa afuwa. Allah ya masa afuwa. Allah ya masa gafara. Ɗan uwana ne. Ya shi Allah ya Ubangiji ka sa can ta fi girman zatin Allah. Kai ne mai kyau.
Ga dai su shi ban gan shi ba wani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ya sa shi da annabi.
Amin, amin. To kamar yadda ba ɗaya daga cikin yayin nasu ya gaya mana, marigayi Abdulwahab Alhassan mahaifinsu ya rasu, mahaifiyarsu ma ta rasu kamun shi Allah ya karɓi wa'adinsa a daidai wannan lokaci. Kuma ya nuna mana kabarin mahaifin nasu kamar yadda kuke gani, wannan shine kabarin mahaifinsa na mahaifiyar. Na'am, to nan kuma kabari ne na wato na kanin mahaifi, nan kuma kabari ne na mahaifinsa daura da shi, kuma shi ma aka zo aka binne shi a wannan wuri. Da fatan Allah ya ji kansa da rahama, kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya sa annabi ya karɓi hukuncinsa.